أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammacin Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wadda ranar ta daidai da 20 ga watan 3, miladiya shekara 2024. Mun zo don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ya kusa kaddarawar Allah za mu tayi a sabuwar sura. Idan an ɗauko jerin surori daga sama, ita ce sura ta 29. Za mu tayi a farkon Suratul Ankabut. Wannan sura, Suratul Ankabut, ma'ana an saukar da ita ne a Makka, ma'ana ana cewa Makkiya. Wa hiya 69 aya, tana da ayoyi guda 69. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon abin da take karantarwa ita sura din, annal imana laysa kalimatun taqulu faqat. Abinda surar take karantarwa shine imani ba kalma bace kawai da ake faɗa da baki kaɗai, a faɗa a ce an yi imani shikenan an ƙare. Hatta yushibu al'amalu was-sabru alal ibtila'i. Dole ne sai ya zamanto wannan imanin bayan an faɗi kalmar, to sai aiki ya abokanci wannan imanin da aka faɗa da baki, sannan kuma an yi haƙuri akan jarrabawoyi
da Allah zai jarraba.
Warrida bi hukumin lahi ta'ala, sannan kuma da yarda da hukuncin da Allah ya hukunta akan bawa, ko mai daɗi ko mara daɗi. Wannan shine yake tabbatar da imanin mai imani. Wa zalika taklif, wannan shine abin da ake cewa takalifi. Ma'ana idan aka ce wani ya zama mukallafi wanda aka ɗora shari'a, to wannan shine ɗore-ɗoren shari'a din. A ce ka yi, a ce ka bari, a jarraba ka da abu mai daɗi, a jarraba ka da wani abu mara daɗi don a gwada imaninka. Ubangiji ta ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله صدقوا وليعلمن الكاذبين.
الذين
أم حسب الذين يعملون السيئات
أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Wannan sura da farko Ubangiji ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, farkon aya ta farko Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku, huruful muqatti'a, wanda tun daga Bakara ake bayani akan su. Idan an zo irin waɗannan harufa akan sake maimaitawa dai, ma'ana suna daga cikin huruful hija'iyya guda 28, wanda wannan ɗaiɗaikun kalmomin da alifin da lamun da mimun, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan kalmomi guda uku. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ubangiji ta'ala ya ce yanzu nan mutane suna tsammani a ƙyale su kawai su ce sun yi imani, faɗa da baki kawai su ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali su ba jarrabe su ba. La yakhtabiruna bima tabayyana bihi haqiqatu imanihim, ba za a jarrabe su ba da wani abu wanda zai bayyana haƙiƙanin imanin su, min mashaƙit takalif, na daga ɗore-ɗoren shari'a wanda za a ɗora musu a ce su yi, a ce su bari, don a jarraba su. Kal muhajirati wal mujahadati, kamar yin hijira. Ubangiji ta'ala idan an zauna a gari kamar yadda musulmai suka zauna a Maka, lokacin hijira ya Allah ya ba da umarni a tashi daga Maka a koma Madina. Duk wani imani ya tashi da imaninsa ya koma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka bar gidajensu, suka bar dukkan wani abu da suke so, suka gudu da imaninsu. To a nan an ake yin wannan dan a zazzage masu imani na gaskiya. Wal mujahadati, da kuma yin jihadi. Wa rafadu shahawat, da kuma gujewa abin da rai yake so na sha'awar sha'awan duniya. Ranka yana son kaza, sai Ubangiji ta'ala ce wannan abin haramun ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan abin bai da kyau, kana ji kana gani sai ka bari dan a gwada imaninka. Wa wala'ifu takalif, da kuma ayyuka waɗanda suke ɗore-ɗoren shari'a na kayi da ka bari. Wa anwa'ul masa'ib fil anfus wal amwal, sannan da kuma dangogi na daga masibobi, jarrabawa, abin da ya shafi rai a karan kanka, ko abin da ya shafi mutuwar yaya, ko abin da ya shafi mutuwar mata, ko abin da ya shafi mutuwar mahaifa. Dukkan wannan waɗansu jarrabawoyi ne na musiba da Allah yake ɗorawa a rayuka. Wal amwal, da kuma abin da Allah yake ɗorawa na jarrabawa akan dukiya, a samu asara ko a ɗan samu wasu abubuwa. Dukkan waɗannan wato ainihin sun ana yin su liyata mayyaza al-mukhlis min al-munafiq. Allah yana yin wannan ne dan a rarrabe a gane wane ne mai yin ikilasi, wane ne dan Allah, wane ne mai imani na gaskiya, sannan wane ne munafiki wanda kawai akan harshen imanin yake, yana faɗa kawai da baki ne, amma abin bai shiga cikin zuciyarsa ba. Wa thabitu fi dini min al-muttarib fihi, sannan a ware a gane wane ne wanda imaninsa yake tabbatacce, ya dira a cikin zuciyarsa ya kafu, da kuma wanda imaninsa yake rawa, imanin ɗanye ɗanye ne, bai nuna ba, imanin bai nuna ba tukun har yanzu. Wali yanalu bis sabri alaiha awalid darajat, sannan dan wato ainihin su masu imani su samu da wannan haƙurin da Allah zai ɗora musu akan jarrabawar da ya musu. Jarrabawar mutuwar rayuka ce, jarrabawa asarar dukiya ce, jarrabawa ce ta rashin lafiya ta gangar jiki, da sauran dukkan waɗansu jarrabawoyi da Allah zai ɗorawa bawa. To idan ya haƙuri akan wannan, sai ya sami wato darajoji maɗaukaka a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa inna mujarradul iman in kana anil ikhlas la yaktabi ghayr al khulas min al qulub fil azab. Malam ya ce kasancewar kawai a ce an yi imani da baki kawai, a'a, baya yiwuwa ya sa ɗan adam ya fita ya tsira a gurin Allah daga wato ainihin azabar da Allah ya tanadi. Ba wai kawai ka faɗa da baki ba ne kawai shine imani, mutum yake nan ya fita. A'a, sai an ɗora masa yi, an ɗora masa bari, an jarrabe da wani abin da zai mara daɗi a ga zai godiya, an jarrabe da wani abu mara daɗi a ga zai haƙuri.
To anan ne ake bambance a tsakanin mai imani na gaskiya da kuma wanda yake imaninsa bai kai ko'ina ba. Wannan aya, Ubangiji ta'ala da ya faɗe ta, haƙiƙa tana kama da waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, wanda sun kai wajen guda huɗu ko guda uku, wanda idan muka ɗauko ko da guda biyu ma muka misali da su, to za su iya zamantowa sun fito da al'amarin. Da haka wannan aya ta farkon Suratul Ankabut tana da makamanciyarta da Ubangiji ta'ala ya faɗa. Na farko dai Allah ya faɗi wata a cikin Suratul Baqara, inda Ubangiji ta'ala yake cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To aran masu a faɗaɗa, Ubangiji ta'ala yana mana magana akan ɗore-ɗoren jarrabawa da yake wa bayi, wanda sai sun yi haƙuri kuma su samu ɗaukaka. Allah madaukakin sarki yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Lalle haƙiƙa wallahi za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, za mu jarrabe ku da yunwa, wa naqsin min al-amwal, za mu jarrabe ku da tauyewa ta dukiya, ka dinga yin asara akan dukiyarka, kayan gona ne ka yi asararsa, kayanka ne na jari ka yi asararsa, wal amwal wal anfus wat thamarat, za ku dinga yin, za mu jarrabe ku akan rayuka. Kana da matarka sai ta dinga haihuwa, sai yayan su dinga mutuwa. Da ɗaya an samu ciki, ana haihuwarsa sai ya mutu. Da an sake samun ciki, sai da haihu sai ya mutu. To jarraba imanin ka ake a gani, za ka gane wannan Allah ne yana jarraba ka, ko kuma za ka ɗauka mayun gidanku ne suke cinyewa. Wannan jarrabawa ce Allah yake yi akan imaninka. Kuma idan kana da imani za ka gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda 'ya'yansa guda uku suka riga ya mutuwa, wanda ba su balaga ba, waɗannan 'ya'yan za su zame masa kariya daga shiga wuta. Kaga sai da imani za ka iya gane wannan. Har a cikin wani hadisi wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take ce masa har ma guda biyu, yace har ma guda biyu. To kaga da imani za a iya gane haka. Mace tana waji, sai mutum ya tafi gidan boka, sai a bata, a bayi wani tsafi ko wani abu, a ce ayi kenan, ana haifar zai zauna. To kaga wannan an jarrabe ni. Ko kuma in ka auri mace, in Allah ya so sai ya jarrabe ka, a hannunka sai ka ga mata wajen uku sun mutu, sai ga ana neman canfa ka, ko kai ɗin a ce kai ne mayan kake cinye matan, ko kuma waɗansu abubuwa sai ka faruwa ka ce akwai wata matsala a gida. To da haka duk dai Allah zai jarrabe ku akan kawunan. Wa thamarat, Allah zai jarrabe ku akan kayan abinci na daga kayan gona, geron ku ne ko dawa ko masara ko gyaɗa ko riɗi, kayan gona sai ya yi shar, sai ka ga Allah ka wata annoba jarraba ka don ka gane Allah ne mai yi. Za ka yi istirja'i ka koma ga Allah, ka gane cewa yake bawa kuma yake jarraba bawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa thamarat wa bashir sabirin. Wannan jarrabawan da za mu yi muku, sai Allah ce aiwa masu haƙuri bishara. Kamar an tambaya su waye masu haƙuri, sai Allah ce alladheena idza asabatu musibatu, su ne waɗanda idan musiba ta same su, jarrabawa, to ba za su kaddara wani ne ya ɗora musu ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai mu daga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Masu irin wannan kalmar yayin musiba in ta same su, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, lalle waɗannan suna da wani aminci daga gurin Ubangiji da kuma rahama. Wa ulaika humul muhtadun. Kuma in kana neman shiryayyu a cikin jama'a, to waɗannan su ne wanda musiba ta same su suke kiran Allah, ba sa kiran shehu, ba sa yin tuntuɓe su kira wani, ba sa mota za ta tafi ta faɗi su kama kiran wani, a kawai Allah za su kira. Wannan kenan. Sai wata kuma Allah madaukakin sarki ce:
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
To Ubangiji ta'ala a wannan ayar ita ma ta suratul Baqara, Ubangiji ta'ala yana nuna mana lalle akwai jarrabawa a cikin rayuwar al'umma, a cikin rayuwa ta mutane, a cikin rayuwa ta masu imani. Allah madaukakin sarki ya ce, am hasibtum an tadkhulul jannata, yanzu mutane kuna tsammani kawai ku shiga aljanna, walam ma yatikum mathalul ladina khalaw min qablikum, abin da ya samu mutanen da suka gabace ku bai zo ya same ku ba. Kamar an tambaya, to me ya same su? Allah ce masatul basa, wahala ta samu waɗannan mutane, basatul basa wa darra, da cutarwa iri-iri daga abokan ainihin gaba wanda ba musulmi ba, suna cutar da su ta hanyoyi daban-daban don sun tsaya sun riƙe aƙidar addini. Waɗansu a kashe su, waɗansu a yi musu raunuka, waɗansu a kore su daga garinsu, waɗansu a yi musu kaza, cutarwa iri-iri. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce masatumul basa wa darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kuma aka girgiza masu imani, an je yaƙi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga sahabbai, tare da cewa su suke cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, su suka yarda Allah ne kadai abin bauta, amma ga mushrikan da suke bauta wani gunki, ga mushrikan da suke bauta wani ba Allah ba, amma an zo ana gwabza yaƙi. A wannan lokacin aka girgiza su, aka jarrabe su a filin daga, tare da su suke da gaskiya, tare da su suke kan hanyar daidai, sai Allah madaukakin sarki ya jarrabe su, aka girgiza masu imani. Saboda haka hatta ya kula rasul, har manzo da kansa wato ainihin ya ce wallazina amanu ma'ahu, da wanda suke da imani tare da ni, suke cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo? Gashi ana ta yaƙin nan, mu ne da gaskiya, mu ne da imani, amma ga kafirai suna ɗauki ba daɗi a kanmu, yaushe taimakon Allah zai zo? Allah ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, taimakon Allah a kusa yake. Dan me an yi wannan ne? Dan a jarrabi imaninsu a matsayin su na masu imani. Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Da haka wannan rayuwar ba ta yin free akan cewa ba wai ainihin za a ƙyale ka hakan nan ba. Ayoyin suna da yawa a ramma, amma dai mu taƙaita, mu ɗauko ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allah
أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Ubangiji ta'ala ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Yanzu nan kuna tsammani kawai da mujarradin ku ce kun yi imani da Allah da baki kawai ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah madaukakin sarki bai bayyanar da waɗanda suka jihadi jama'a suka gani ba, domin Allah madaukakin sarki ya sani, bayyanarwa ce, ilmu zuhur ne. Allah ya bayyanar da jama'a su gane su wane ne wanda suka jihadi daga cikin ku. Aka fita filin daga, Allah ya bayyana abin da yake cikin zuciyarsu na gaskiya ne. Yaƙi suka fita ba yaudara ba, yaƙi suka je, rayuwa suka tafi da su kare addinin Allah, wanda idan an je filin dagar an dawo, sun dawo da rai ma kuka suke yi saboda ba su samu shahada ba. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana da su wane ne masu juriya, su wane ne masu haƙuri a wajen bin Allah duk wahalar da za su yi. Tunda a filin dagan nan Allah ce in an fito da ainihin makami, kuna jin suka, kuna jin zafin harbi, kuna jin zafin suka da mayi, kuna jin zafin dasa bom ya tayi da ku. Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahu ya'lamuna kama ta'lamu wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Saboda haka in ku kuna jin raɗaɗi da zafi na harbi ko suka da mayi ko sara da takobi, to kafiran ma fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu, su ma fa suna jin zafin, suna jin raɗaɗi, amma haka suke daurewa. Amma ku ba masu imani, wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku ba ko wani alƙawari da kuke ƙauna, kuke fata a gurin Allah da ya muku alƙawari in kun mutu a wannan jihadin za ku tafi aljanna, amma fa su a banza suke, dan duniya suke.
Amma su suka daure, amma kuma kasa ko kasa daurewa. Da aka wannan kenan. Allah madaukakin sarki, kuma Allah madaukakin sarki wani gurin yana magana yana cewa:
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ta'ala ce: am hasibtum, wato ainihin kuna tsammani ku masu imani, an tadkhulul jannata, An tutura ku, a ƙyale ku haka kai sasakai, a ƙyale ku ba jarrabawa, ku ci ku sha kullum a cikin kwanciyar hankali kuke, cikin lafiya, cikin zaman lafiya, jikinka ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba jarrabawa rayin kuɗi, ka zauna lafiya kawai haka.
أن تتركوا.
Saboda haka an tutura ku walan ma ya alamin lahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakidu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija.
جاهدوا
Saboda haka Allah ya ƙyale ku hakan nan, wato ainihin ba tare da an jarraba ku ba, ku gane cewa lalle wato ainihin bin hanyar Allah da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce kawai hanya ta tafiya aljanna, kuma hanya ce da ƙayoyi, hanya ce da jarrabawa, saboda sahabban nan ba haka suka zauna ba. Allah madaukakin sarki ya jarraba su. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo irin waɗannan ayoyin da yawa, amma tun da tafsiri muke yi za mu taƙaita a kan irin wannan, sai dai za mu kawo ƙwaya ɗaya wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ba za a taɓa barin mutane ba, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghayb walakin Allah yastafi min rusulihi man yasha. Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah ba zai taɓa barin masu imani akan abin da suke kai ba, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai an yi girgiza, an ce an yi raya, an sa a cikin wato ainihin wannan rariya, an tankaɗe, an gane gari, an gane sururu, an gane tsakuwa, an gane shinkafa, sai an tsintsince. Saboda haka wannan shine ka'ida ta Allah. Wannan idan an yi ana ake daga darajar waɗansu, waɗansu kuma su yi ƙasa, domin Allah zai fito da abin da yake cikin zukata, domin waɗansu suna bayyana imanin ne a baki, amma kuma abin da je zuciyarsu ba. Amma daga an samu wata girgiza, to a nan ne kuma za a iya gane waɗanda suke da imani da gaskiya. To a nan shine muka kawo wannan a da Allah ce: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ce: wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suke gabanin su na daga al'ummomi, min al'umami sabiqa, daga al'ummomi wanda suka gabata, bi anwa'i takalif, daga dangogi irin na ɗore-ɗore, Allah ya ce ai kaza ko a bar kaza, wal mashaq, da kuma abubuwa na wahala, fa sabaru alaiha, amma sai suka haƙuri akan irin waɗannan abubuwa. Sai Allah ya ce: fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah madaukakin sarki zai bayyanar da, ma'ana anan Allah zai bayyanar da wanda suke da gaskiya a cikin imaninsu. Shine ma ya ce ilmul mushahada, ilmul zuhur, ilimi ne na bayyanar da abu wasu su gane. Amma ba za ka ce ba wato ainihin Allah madaukakin sarki zai sani, bai sani ba kenan. Allah ya sani, zai bayyana ne, domin sai an yi walƙiya ake ganin wanda yake a duhu. Saboda haka idan an yi wata jarrabawar, a nan ake gane masu imani na gaskiya, a kuma gane maƙaryata. Sannan wala ya alaman al-kadibin, kuma sannan Allah madaukakin sarki zai bayyana waɗanda suke maƙaryata a cikin imanin su, imanin ba gaskiya ba ne ba, suna yaudarar Allah ne, suna yaudarar masu imani. Sai Allah ya ce:
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ce: am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna.
Yanzu nan waɗanda suke aikata laifuffuka, suke aikata sabo, suke aikata shirka da sabo, sun yanzu waɗannan suna tsammani an yasbiquna, ma'ana za su iya tsere mana, ay yafutuna falanan taqimu minhu, suna tsammanin kawai za mu ƙyale su, ba za mu iya kama su yi musu azaba ba. Za ga mutum yana sabawa Allah, mushriki ne, yana ƙaryata addinin Allah, yana yin abin da ya ga dama, amma Allah sai ya dinga ƙara masa a samunsa na duniya. Sai ka ga baya zazzaɓi, baya ciwon kai, kullum mulmul yake kamar ɗanyen yalo, yana kyalli, baya asara ma dukiyarsa, duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. To yanzu yana kallon wani duk wannan taɓargazar da yake kamar ya tsere wa Allah ne, Allah ya ƙyale shi, yana ganin Allah kawai ba zai iya masa wani abu ba. A'a, wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah ce kada waɗanda suka kafirta su dinga tsammani mun yi musu jinkiri ne dan ne saboda ya zamanto wannan abin da aka yi musu na jinkiri din ya zamanto alkhairi ne a kansu. A'a, mun musu jinkiri ne saboda su ƙara yin aiki na laifi, saboda su zamanto wuta ta ci ta more. Saboda haka mutane su dinga tsammanin dan Allah madaukakin sarki ya musu jinkiri kamar suna aikata sako ko suna aikata ba daidai ba, kamar za su iya tserewa Allah. Allah ce sa'a ma yahkumun. A'a, abin da suke hukuntawa yayi muni. Wannan hukuncin nasu sai ka hukunta cewa kawai kamar sun fi ƙarfin Allah, kamar za su tserewa Allah. A'a, Allah madaukakin sarki wato ainihin babu wanda ya sai tsere masa. Allah yana ƙyale mutane ne kawai ya musu talala ne kamar saki, su dinga aikata abin da suka ga dama. Inda rabo sai daga sun yi imani kafin mutuwarsu, in kuma ba su da rabo sai su dinga tara ayyuka na laifi. Wanda yake yin aiki na laifi, yake yin kafirci, yake shirka, yake maguzanci, bai imani da Allah ba, yakan yi ayyuka na alkhairi, ya ba da sadaka. Za a ga ta coci mutanen mu sai ga sun je, a'udhu billah, abin kunya, abin jin haushi. Almajirai waɗanda suke tafiya Lagos da sauran gurare, wasu je bakin coci ko su je bakin gidan giya suna a ruwa lafiya ko a riga lafiya a fito lafiya. Akwai ciwo da takaici. Arnan nan suna da suma irin wannan miskinan, amma ɓoye kayan suke su ɗaurayen su. Amma mu mutanen mu kawai an mai da abun sana'a, haka za a tafi. To irin wannan sukan ɗauko sadaka su bayar. To me kake tunani da wannan sadaka? Allah dai ba zai ba da lada ba sai da imani. Saboda haka to a cikin abubuwansu na samun duniya sai Allah ya ƙara musu akan wannan sakamakon sadaka da suka bayar, saboda ba su da rabo a lahira, rabon wuta ne su. Sai ga cikin abubuwansu na duniya samun sai Allah ya daɗa musu, lafiyar su ta jiki sai Allah ya daɗa musu dalilin wannan taimakon da suke yi, su taimaka masu ƙaramin ƙarfi, su taimaka wa marasa lafiya. Za ga arna suna ta yin wannan, amma ba su da imani. Karka ce ka imani, ai arnan nan akwai imani a gunsa.
Akwai tausayi ne.
A akwai tausayi dai, akwai tausayi dai. Imani ai wani abu ne wanda ake faɗarsa a baki ya ƙarsa a zuci ko wanda ya tabbatar. Saboda haka ba imani gare su ba, tausayi gare su. Saboda haka to Ubangiji ta'ala ya yi musu jinkiri ne, musu talala ne kamar sake. Akwai da yawa waɗanda suke kallon kamar Fir'auna da muka karanta tarihin sai ya wuce, da sauran duka irin waɗannan arnan, kallon suka yi kamar sun gagara Allah, amma lokaci ɗaya idan Allah madaukakin sarki ya so ya kama su sai ya kama su. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana yin jinkiri ga azzalimi wanda yake zaluntar al'umma. Babban azzalimi ne wanda yake ajiye bauta ba inda ta dace ba, wanda yake shirka, mushriki. Allah ne ya baka rai, ya baka lafiya, yake kula da komai na tasarrufinka. Maimakon ka bauta masa yi kadai kuma ya kake ka ɗauko bautar ka ajiye ta gumbar da bata dace ba. Wannan shine babban zalunci. Sannan da sauran waɗanda suke zaluntar al'umma, to Allah madaukakin sarki yana yin jinkiri da azzalumai, ya musu talala ne kamar sake, hatta idza akhadahu, har sai Allah ya kama wannan azzalimin, to lan yaflitu, to ba zai iya kuɓucewa ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, ya ce wato ainihin Allah madaukakin sarki sai karanta wannan ayar wanda Allah madaukakin sarki yake cewa wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura, haka kamun Ubangijinka yake, damkar Ubangijinka haka take, idza akhadha alqura wa hiya zalima, idan Ubangiji ya damƙo ta alƙarya, ma'ana mutanen alƙaryar, wa hiya zalima, alhali wannan alƙarya azzalima ce, tana bauta wani Allah ba Allah ba. Idan Allah ya turo azabarsa ta Wannan al'ummar ko ta kama wannan alƙaryar, inna akhadahu alimun shadid. Lalle kamun Ubangiji, damkar Ubangiji, alimun mai radadi ce, shadidun kuma mai tsanani ce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan. Da haka kada waɗanda suke aikata ayyuka na laifi su dinga tsammani cewa za su tserewa Allah. Allah ce sa'a ma yahkumun. Wannan abin da suke hukuntawa, to wannan hukuncin nasu yayi muni. Sai Allah ce man kana yarju liqa Allah, wanda duk ya kasance ma'ana yana fatan gamuwa da Allah lami lafiya, to Allah madaukakin sarki ya ce fa inna ajalallahi la'at. Lalle wanda yake fatan gamuwa da Allah lafiya, to ya sani alƙawarin Allah da ya alƙawarin za a mutu, kowa da ajalin da aka ɗeba masa, to wannan alƙawarin la'at, yana nan zai zo. Saboda haka falyasta idda lahu, kowa ya tanadin wannan ranar da za ta zo. Ka dinga aikata ayyukan alkhairi don wannan ranar idan ta zo. Ajalinka idan ya zo yau ko ya ƙare yanzu, ko wasu waye danginka a duniya ba za a ƙara ba. Kowa da abin da aka ɗebo masa. Ba za ka tafi lahira ba duk tsanar da aka yi ma a duniya sai lokacin yayi. Kuma duk sanda ake ma a duniya a lokacin yayi, ba wanda zai jinkirta ma sai ka tafi. To lalle wanda da yake fatan gamuwa da Allah lami lafiya, to fa inna ajalallahi la'at. Lalle alƙawarin Allah, ajalin da Allah ya iyakance na mutuwar kowa da tayin kiyama da haɗuwar mutane da ba su hisabi, to wannan alƙawarin fa lalle la'atin, yana nan yana zuwa. Falyasta inda lahu, kowa ya tanadi dan wannan ranar. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne li aqwalil ibad, da maganganun da mutane suke yi. Sannan al'alimu, kuma Allah masani ne bi af'alihim, da ayyukan da bayi suke aikata. Waɗansu suna ganin alƙawarin da Allah ya yi na ajalin za a mutu ko za a tada alƙiyama, suna ganin kamar abin da nisa, kamar yadda muka karanta a suran baya da ta gabata. Ana ta ce musu za a tada alƙiyama, ana ce musu ai kiyama za ta zo. Iyayensu da kakanninsu da suka mutu suka ce laqad idna hadha nahnu wa aba'una min qabl. Saboda haka wannan da an yayi mana alƙawari da can da mu da iyayenmu da kakanninmu. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne illa kawai labarai ne, tatsuniyoyi da wasanni ne na labaran mutanen farko. To waɗanda suke ganin maganar tashin kiyama ba za ta zo ba, Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
To mala ya ɗauke mu doguwar tafiya. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake cewa mutane ana ta maganar tashin kiyaman nan, sai suke kallon abin kamar wani nesa ne. Allah ce innahum yarawnahu ba'ida, su suna kallon tashin kiyamar wani abu ne mai nisa, wa narahu qariba. Allah ce mu ko muna kallon abin yanzu yanzu ne, gashi na a kusa. Allah ce yawma takunu sama'u kalmuhl, ranar da sama za ka ganta ta zama kamar wata narkakkiyar darma. Baka taba ganin sama tun da Allah ya sama, baka taba ganin ta huje mala'iku suna faci ba. Allah ya tsayar da ita bi gairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki da ya tokare ta ba. Amma ranar kiyama in ta yi, idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, saman nan duk ta ɓaɓɓarke. Daga saman za a ganta kalmul, za ka ganta kamar wata narkakkiyar darma. Wata kunul jibalu kal'ihin, za ka ga kuma duwatsu duk da taurin da suka nufi za a gansu kamar a saka su yi kambu a cikin ruwa, kamar yadda muka faɗa a surar da ta gabata. Za ka ga wata jibalu tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allahi allazi atqana kulla shay. Saboda haka ranar da za ka ga duwatsu, kana tsammanin wannan duwatsu wani abu ne mai tauri dan aka buga a jikinsa za a yi rauni, amma wa hiya tamurru marra sahab, za ka ga wannan duwatsu, dutse yana tafiya tafiya irin ta wato ainihin gajimare, yana tafiya da gudu, yana tafiya yana narkewa.
Ƙasar za ta daidaita, ba wani tudu ba kwari, haka za a gani. To Ubangiji ta'ala yake cewa wala rawu qariba yawma takunu sama'u kalmul wa takunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima. A wannan rana wanda yake idan wani abu ya same ka na damuwa, aka yi mutuwa a gidanka ko wani ba shi da lafiya, zai zo ya tambaya ya ce me ya faru, ya damu da damuwarka. To a wannan rana babu wanda yake ma'abocin taya bakin ciki da zai taya ka bakin ciki. Idan ni dan wuta ne, to matsalarsa ta dame ni, baya ta kai. Idan dan aljanna ne, baya bakin ciki al aljanna. Saboda haka wala yasalu hamimun hamima yubassarunahu, za su ga juna a wannan rana, da wanda ya alkhairi da wanda ya munana, da yan aljanna da yan wuta, da wanda ya kira wani akan bata, da wanda yake wa'azi akan a zo abu ta farko sunna kane masa izgili. Allah ce yubassarunahu, za su ga juna kamar wato ainihin wannan yana kallon wannan. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bibani. A wannan rana mujrimi wanda ya kafirci, wanda ya sabo, ya tabar gaza a gidan duniya, yake ganin ba zai mutu ba, ya wanda zai buri law yaftadi min azabi yawmi idin bibani, zai buri azaban wannan rana ina ma zai ba da ɗan cikin sa. Ka duba yadda ɗa yake son uba, yake son ɗa, uwa take son ɗanta, za ta yi ta ɗau ɗan. Uba zai bai ba da ɗansa ko ‘'ya'yansa don a fanshe daga azabar Allah. Wa sahibatihi wa akhi, zai iya ba da matarsa don a fanshe daga azaba. Zai iya ba da ɗan uwansa wanda shine wanda wani abu ya samu suke haɗuwa su jajanta wa juna. Idan an taɓa ɗan uwansa, yayin da ƙarfinsa ya ƙare, amma a ranar zai ce Allah ga ɗan uwana, Allah ga matata, Allah ga ɗana, a fanshe ni daga azabar Allah. Saboda haka wa sahibatul waqi wa fasilatihi allati tu'wi, Allah ce kai da dangin sama waɗanda suke taruwa in wani abu ya samu na alkhairi a cika gida, ɗan uwa da dangi. Idan wani abu ya samu na farin ciki a tare a ta murna. Wa man fil ardi jami'an, kai sai ya ce mutanen duniya ma gaba ɗaya, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah duk mutanen duniya a zuba sa wuta, shi kadai a ƙyale. Sai Allah ce kalla, sai a buga masa tsawa a ce a'a, innaha laza, wuta ce ga tanan. Saboda haka ka ƙi an baka dama a gidan duniya, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Yanzu nan ba a baku ba lokaci, ba mu rayar da ku ba abin da ya kamata mai tunani mai hankali ya tunani. Wa ja'akum an-nadhir, mai wa'azi ya zo muku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wata fasarar aka ce mai wa'azi furfura aka zo ta same ka amma baka gane za ka lahira ka gyara ba. Saboda haka to lalle hakika Allah madaukakin sarki ya faɗi siffar wuta, ba so muke mu ta tafiya ba tun da tafsiri muke. Saboda haka ana dai gaya mana lahira ɗin nan da muke kallonta, ma'ana a nesa take. To Allah madaukakin sarki ya ce wa ma amru sa'ati.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil Basri aw huwa aqrab. Tashin kiyaman nan da ake kallo fa bai zama zuwa ce kawai kiftawa ido, ai haka kawai da ido a rufe a buɗe, kamar haka kawai yake a gurin Allah, ba wani abu ba ne mai wahala. Saboda haka ko kuma abin da ya fi haka kusa ba, ba wani abu ba ne da dan adam za a yi ta faɗa ita kallon kamar ba zai zo ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki a bisa dukkanin komai mai iko ne. Ayoyi suna da yawa waɗanda suke yin bayani akan tashin kiyama.
الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce lalle tashin alkiyama wallahi mai zuwa ne, amma sai dai da yawa daga cikin mutane ba su imani ba. Me imanin mutum da ranar tashin kiyama? Ne ka gyara aikinsa. Duk abin da aka ce Allah ce a yi, a daina yi. In aka ce Allah ce a bari, a daina bari. Wannan ya tabbatar zai je kiyama. Abin da aka ce a baya sadaka, za ka samu ladan a lahira. Yasa malamai suka ce sunniyat sadaqa li annaha tasdiqu imanu sahibiha. Ba wanda yake yin sadaka sai mai imani, ya ɗau dukiyarsa ya bayar don ya san ma'anar za a bai sakamako ba. Sunan sadaka an kira ta da suna sadaka ne tana gaskata imanin mai aikata ta, domin an ce ka bayar anan kuma a lahira Allah zai baka. Idan mutum bai da imanin zai je lahira ba zai aikata ba. Saboda haka mu sani tashin kiyaman nan wallahi zai zo kuma gaskiya ne. Me ya dace mana illa mu shirya. Da haka Ubangiji ta'ala ce wa man kana yarju liqa Allah, duk wanda ya kasance yana fatan gamuwa da Allah, yana jin tsoro kar ya gamu da Allah ya sa ya wuta, To fa inna ajalallahi la'at, ajalin Allah dai da ya alƙawarin zai tada kiyama, duniyar nan za ta ƙare, kowa da iya abin da ya ɗebo, la'at, wannan al'amarin zai zo. Saboda haka huwa samiu, Allah mai ji ne da aqwalil ibad, da maganganun bayi, sannan alim, kuma Allah masani ne bi af'alihim. Sai Allah ya ce wa man jahada, ka karanta, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Allah ya ce duk wanda ya wani ƙoƙari ya jihadi, to a nan malam sai yake cewa jihadul harb aw nafs. Wannan jihadi, in an ce jihadi abu ne guda biyu. Akwai jihadul harb, jihadin da ake fita da kansakali da mashi da bindiga da igwa da mashin gon da bama-bamai a tafayi tsakanin musulmai da wanda ba su da imani, wannan ana ce masa jihadi. Sannan kuma akwai jihadin nafs, shine dan adam ya yaƙi ransa, ya yaƙi zuciyarsa akan ya tsaya da Allah. To shine malam ma ake cewa wannan jihadin da ake magana a cikin wannan surar ana magana ne akan jihadin nafs, ba jihadin harbi ba. Saboda ita wannan surar sura ce makiya, ita yi kuma jihadi ba a ainihin wajabta yi ba sai bayan an yi hijira an koma Madina a shekara ta biyu, sannan aka ainihin farlanta cewa yi jihadi. Da haka kenan kaga ashe wannan da ake magana wa man jahada, duk wanda ya ƙoƙari ya kiransa akan ta tsaya ta ba Allah ake nufi a nan. Saboda haka to wannan yayi ne dan kansa, inna ma yujahidu li nafsi, wannan yayi ne dan kansa, fa inna manfa'atu jihadihi lahu la lillahi. Saboda haka domin amfanin wannan jihadin da ya tsaya ya kiransa, ya tsaya ya ba Allah. Kai ba bawa ne na Allah, Allah ya halice ka, to sai ka yi ƙoƙari da zuciyarka ka danne ta, sannan ka tsaya ka bi Allah. Saboda haka in ba kai ba haka nan, sai ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka, za ka iya ɗaukar kuɗinka kai zakka, za ka iya ɗaukar kuɗinka ka taimaka masu ƙaramin ƙarfi, za ka iya ba da lokacinka ka yi duk wani abin da Allah ya ce ai, sai ka yi kiranka tukun. Yasa jihadin nafsi shine babban jihadi. Duk wanda bai yi jihadin nafsi ba, ba zai iya ɗaukar makami ya tafi yaƙi ba, don da danne zuciyarsa ba, ya tsaya ya yi imani da abin da Allah ya ce za a bayar a lahira, zai ga cewa idan ya je ma an kai shi a filin daga kamar an kai shi a banza ne. Inna Allah la ganiyun anil alamin, lalle Allah mawadaci ne a bisa ainihin barin talikai, su ne al'insu wal jinn wal mala'ika. Ko su bautawa Allah ko kar su bautawa Allah, babu wani abin da zai rige Allah. Idan sun bautawa Allah, kansa amfanin zai dawo. In sun ki bautawa Allah, ba abin da zai rige Allah. Saboda haka Allah mawadaci ne a bisa barin talikai, wa an ibadatihim, da kuma barin bautarsu. Da haka wannan jihadi da ake magana, to mu yi ƙoƙari dan adam ya iya kokarinsa. Rashin yin jihadin kai ne za ga dan adam ya kasa tafiya ya karatun da zai ga abin da zai taimaki addininsa, zai kasa tafiya ya je ya sana'a da zai samu dukiya da zai kare mutuncin iyalinsa. Kullum zai ga yana bara, ko kullum zai ga da karfinsa da komai, amma ya zauna yana maula a ƙofar gidan wani mai kuɗi ko a ƙofar gidan wani ɗan siyasa, wanda sai abin ya baka wuri. Inda zuwa ya yi itace a dawa ko ya yi mudu, sai ya kare mutuncinsa, amma ya zubda kimarsa saboda bai iya yaƙar zuciyarsa ba akan ya kare mu a kansa, ya kare mutuncinsa. Da haka sai Ubangiji ta'ala ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, lanukaffiranna anhum sayyi'ati. Allah ce lalle za mu kankare musu ma'ana kurakuransu, bi amali salihat, ta hanyar yin ayyukan da'a. Idan suka yi aiki na gari, to sai a kankare musu wannan zunuban nasu da suka yi na munanan ayyuka. Wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun, sannan kuma za mu sakanka musu mafi kyau da irin abin da suka ainihin aikata. Idan sun yi aiki, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan mutum ya zo da kyakkyawa ɗaya, sai Allah ya linka masa 10. In yi abin da ya shafi taimakon addini, sai a linka masa 700. Kaga kenan Allah madaukakin sarki yake cewa lalle duk wanda ya zo da wani abu za a sakanka masa, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malu. Saboda haka za a sakanka musu, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malu, za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Idan ka yi kyakkyawa, Allah sai ya baka 10 ko ya baka 700. Amma idan ka nuna nafa, in kai mummuna, sai ya baka ɗaya. Wannan abin da kai ɗayan mummuna ɗaya zai baka, ba zai linka maka kamar da aka ce za a linka ladawa. Sai Ubangiji ta'ala wato ainihin yake cewa
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Ubangiji ta'ala ce wa wasainal insana bi walidayhi husna. Haƙiƙa mun yi wasici ga ɗan adam, shine mutum namiji ko mace. Allah ce mun yi wasici in dai jinsi ne na ɗan adam dangane da iyayensa guda biyu, uwa da uba, husnan, ma'ana kyautatawa, ai ihsa'i, ainihin wato ya ihsa'u za husn, ma'ana ya kyautata musu da abu mai kyau, bi an yubirrahuma, ta hanyar ya yi musu da'a, wa yusinu ilayhi ma bi kulli ma yumkinuhu min wujuhil ihsan, ya kuma kyautata wa waɗannan iyayen nasa da iya abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa zai iya yiwuwa a wajensa ta fuskar kyautatawa, min i'ta'ihima almal, ta hanyar ya ba su dukiya idan Allah ya sa yana da ita, wal kidmatu, kuma ya musu ɗawainiya wajen yi musu aiki, wal linil qawl, da kuma tausasa magana a gare su. Ana buƙata ta ka ba su ci da sha, kai musu sutura, ka ainihin ka je kai musu aiki, ka sauke musu wahala ko gajiya. To ana buƙata ta magana idan za ka yi musu, ana buƙata ka kyautata harshe a gare su. Ba abokan ka ba ne, ba sa'annin ka ba ne, musamman ma idan suka kai mataki na tsufa, suka girma, shekaru suka ja, to sai ka yi taka dandan, saboda rayuwarsu tana dawowa kamar ƙananan yara, za su kama wasu abubuwa da sai ka yi haƙuri, domin kana kan gargara da za ka faɗa cikin wani rami. Yasa Ubangiji ta'ala ma'ana yake yin magana kamar a suratul Isra'i, yake yin magana yana cewa wa kafid lahuma jana'a dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Farkon ayar Allah ke cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ubangiji ta'ala ce Allah madaukakin sarki ya yanke hukunci, Allah ta'budu illa iya, kar ka bauta kowa a duniya sai shi kadai, sai ga Allah kawai za ka yi bauta. In dai abin sunansa bauta, sallah ce, azumi ne, zakka ce, sujjada ne, ainihin a dukkan wani abu wanda ake ce masa bauta, to wannan abun ba za a yi wa kowa ba. Neman taimako ne, neman agaji ne lokacin da ka shiga cikin wata musiba, duk wannan sunansa bauta. Tsoro ka shiga kake neman taimako, ko kake neman ɗauki, ko kake neman agaji, kar ka kira wani sai Allah. Duk waɗannan ba za ka yi ba sai ga Allah shi kaɗai. Amma dangane da iyaye sai ce wabil walidaini ihsana, dangane da iyaye guda biyu kuma kyautatawa ake yi a gare su. Duk wani nau'i na kyautatawa kai wa iyayenka. Idan ba su da abinci kana da shi ka ba su. Idan suna buƙata ta gurin kwanciya, suna buƙata na kaiwa babanka aure, kai masa. Yana buƙatar sutura, ka bashi. Yana buƙatar wani aiki da za a yi masa, ka je kai masa. Ana buƙata idan ka zo wajen babanka ko gaisa, ka tambaya akwai wani abu da za a yi masa, akwai wani aiki da za a yi masa, ya faɗa ka je kai masa. Kar ka ɗauko fayil kai ƙarya. Za a gona, ɗan uwanka sun yi da babanka, ka ce ana neman ku, ka ɗauko fayil ɗin ƙarya, ce wallahi ana neman mu ne a ma'aikatan mu. To Allah ya sani, in ƙarya ne kuma wannan abin da ka faɗa Allah ya gani. Saboda haka Ubangiji ta'ala ke magana cewa lalle waɗannan iyayen, wani walidaini ihsana, dangane da iyayenka guda biyu ka kyautata musu. In ma ya balu ganna indakal kibara a aduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikin iyayenka ya kai matuƙar tsufa, rayuwarsa ta ja, a lokacin ya koma rayuwa kamar ta ƙuruciya, domin idan ya tsufa sai ka biya a hankali, magana ma bai san wanda zai dinga faɗa ba saboda ya gigice. Ɗaya daga cikinsu ne, uwa da uba, ko kuma ɗaya a su duka ne, a haɗu ma au kilahuma, ɗaya ne babarka ce ko babanka ne, au kilahuma ko su duka duk sun tsufa. To Allah ce in sun kai wannan matakin, fala ta kullahu ma uffin, kar ka ce tir ko kash, wata kalma dai wanda ita ce mafi ƙarancin magana, kar ka faɗa cewa ne to ranka ya ɓaci, ya kira ka wata sau 10 ko 15, ka ce ka na baba ya takura mu wannan. Ka kiyaye kanka, wallahi za ka zama ɗan wuta. Kar ka ce tir, ko a ce wane zo ka ɗebo casa, baba ka ce zo ka ɗebo, kai kuma kayan ƙawanka ka sha mai ka sa kaya, tuɓe wannan kayan, ba wani abu ne, ruwa na nan, sai ka sake yin wanka ka sake yafa mai higarin buɗe bo casar, ba wani abu ba ne ba. Fala ta kullahu ma uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa, wa kullahu ma qawlan karima, ka faɗa wa iyayenka magana ta girmamawa.
Idan sun kira ka, ka ce baba, inna, kar ka kama sunan su garo garo. Yana daga cikin rayin ladabi daga mutum yana kama sunan babarsa gawa gawa, ko kunya babu. A ce ya sunan babarsa, ya faɗa. Ya sunan babansa, garo garo ya faɗi sunansa. Sai ka ce abba, baba ko malam a sayanta. Sai da haka ba a so ka faɗa haka. Wa qul lahum qawlan karima wa khafid lahum janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dan haka ka sassakar da fukafukan jin kai da tausayawa ga iyayen nan naka, sannan ka dinga musu addu'a, kana cewa ya Allah irhamhuma kama rabbayani saghira.
Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma in ba ku labari da abin da kuka aikata, fa ujazikum bihi, kuma in muku sakayya. A daidai nan malaman tafsiri, musamman Abil
Fida Ibn Kasir ya kawo hadisin wato ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin farko farkon musulunci. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da wata mahaifiya. Wannan mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya imani da Allah, ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tsohuwa sai ta ce, kaga Sa'adu, ni ɗin nan da kake gani, Allah ya dora maka mun biyayya. Saboda haka daga yanzu ba zan sake cin abinci ba, ba zan sake shan abin sha ba, sai ka bar wannan addinin wanda ba irin na iyayenka da kakanninka ba. Addinin nan na Muhammadu sai ka ƙyale, ka dawo, ka zo ka bi na gargajiya. To kaga nan ta ga wurin da ya fi ƙarfin ta. Sa'ad bin Abu Waqqas ya ce mahaifiyata a wannan lokacin aka ce da yi da yan uwansa ne ta daina cin abinci, in za su mata abinci don kar ta mutu sai sun kama bakinta sun fara, sannan su dora mata abinci kamar jariri, saboda ta ki cin abincin. Cewa ta so take ta mutu a yi gori a ce ga wanda uwarsa ta mutu saboda ya tsaya yana aƙida addini. Hakan an yi ma yanzu kai karkacewa kanka aka fara. Saboda haka tsohuwa ta zauna ta ki cin abinci. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wannan addini tun da na gane gaskiya ne, wallahi ba zan bari ba. Har wasu malaman ba suke kawo, amma wannan ruwayar ba kawo wannan ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo ya gaya mace, ce kin ga iya, kin ga kina da rai 100 a gaba na ɗayan ga ya fita, wannan ma ya fita, ɗarin nan za su ƙare. Sai Allah ba zan ba addinin Muhammadu ba, kuma addinin gaskiya ne. Saboda haka da aka gama, tsohuwa ta gama ita ce a kawo abinci ta ci, saboda ta ga da gaske yake. Imani in ya ratsa mutum, wallahi ba jin tsoron komai. To da haka matakin iyaye daban, matakin Ubangiji daban. Idan suka ga hurumin da ya fi ƙarfin su kuma, to a nan kuma ana nuna musu tunda haƙƙin Allah ne, to kuma a nan kuma za a yi musu tawaye, domin suka ɗora ɗa akan ya je ya shirka da Allah, to ba zai ba. Sai Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗannan da suka yi imani suka yi aiki na gari, walam yujawizu haqqullah, amma ba su keta, ba su tsattare iyakokin Allah ba. Sai Allah ce la yudkhilanna fi salihin, lalle za mu shigar da su cikin mutane na gari, su ne al'anbiya wal auliya. Za mu shigar da su cikin annabawan Allah cikin aljanna ke, wal auliya, da kuma cikin waliyan Allah, bi anna hashuruhum ma'ahum, ta yanda za mu tayar da su ranar alƙiyama tare da waɗannan manya-manyan bayan Allah. Saboda haka Allah dama ya faɗa a wata aya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ubangiji ta'ala ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yawa Allah da manzansa da'a cikin abin da suka yi umarni na ayi suka yi, cikin abin da suka ce a bari suka bari, to fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wannan ranar alkiyama suna tare da wanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai irin sayyidina Abubakar, wa shuhada, da wanda suka shahada irin sayyidina Hamza a filin daga, wasalihina, da bayan Allah na gari, mutanen kirki. Wannan gida huɗu mutum zai taya gidan aljanna kenan, yana tare da waɗannan. Amma sharaɗi duk sai mutum ya yi ɗa'a ga Allah da manzansa sannan zai samu wannan. Yasa wannan aya ma take cewa wallazina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari. Aiki nagari shine mutum ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai zamo tare da waɗannan nau'uka a cikin gidan aljanna. Amma ba ta nuna dan kana cikin gidan aljanna tare da annabawa, tare da shahidai, tare da siddiƙai, tare da mutanen kirki, manya-manyan bayan Allah da suka gabata, dan kuna gidan aljanna a ce duk matsayin ku ɗaya, ba zai yiwu ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai, sai ya hangi wani tauraro mai nisa, yake cewa sahabbai, wancan tauraron kuna ganin sa? Suka ce yayi. Sai ya ce to kamar yadda kuke ganin tauraron nan, Haka ɗaya daga cikin ku zai gano gidan wani ɗan uwansa a gidan aljanna. Sai da haka dan kana cikin gidan aljanna ba matsayin ku ɗaya ba. Yanda matakin wani yake, to haka ba haka matakin wani yake ba. Wani gidan ƙasa yake, wani kuma a gidan aljanna hawan bene ɗaya, wani hawa 50, wani hawa 100, wani hawa 1000, wani kuma sai iya inda ka gani. Sai da haka matakin annabawa kai dama ba yan cewa ba ɗaya yake da saura ba. Matakin shahidai, matakin waɗanda suke siddiƙai ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka amma dai da ana cikin gidan aljanna. Da haka duk wanda ya imani ya aikin ƙwarai, to Allah ya ce lanudkhilanna fil salihin. Wannan fa matakin shine muke ta roƙo sau 17. Idan an yi sallah, wajibi ne sai an karanta Fatiha a kowace raka'a. Akwai raka'a 17 a rana. Za ka yi biyu da asuba, za ka yi huɗu da azhar, za ka yi huɗu da la'asar, 10, za ka yi uku da magariba, 13, za ka yi sallar isha'i raka'a nawa? Raka'a huɗu, raka'a 17. To a kowace raka'ar ana buƙatar ya ka karanta Fatiha. To a wannan cikin Fatihar fa, idan ka gama, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a hadisul qudsi, Allah yana cewa an sanya sallah tsakanin ni da bawa, an sa ta kashi biyu. Bawa zai dinga yin addu'a yana karantawa duk abin da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ce hamadani rabbi, har zuwa inda Allah madaukakin zai ce haza, wato ainihin baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala. Wannan tsakanin ni da bawa na ne, bawa ya roƙi duk abin da yake so. To a nan ba za ka ce a baka mota ba, ba za ka ce a baka kuɗi ba, ba za ka ce a baka gida ba, ba za ka ce a baka kaza ba, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Siratal ladina an'amta alaihim din shine wannan, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Ita ce kake ta addu'a a suratul Fatiha, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ba tafarki na wanda kai fushi da su ba, kuma tafarkin batattu ba, Yahudu da Nasara. To da haka wannan shine, in kai wa Allah da manzo da'a, to shine zaka samu wancan matakin. Yasa Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Walamma bayyana al-mu'minul mukhlisina wal kafirina, yayin da Allah madaukakin sarki ya bayyana mu'minai masu ikilasi kuma ya bayyana kafirai, bayyana halin munafiqina, sai Allah madaukakin sarki ya bayyana hali irin na munafikai. Fa qala, sai ya ce wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Ubangiji ta'ala ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, amma fa idza uziya fil nasi ja'ala uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Akwai wanda idan aka cutar da shi, ya sha wahala a cikin wannan addinin, saboda ya tsaya ya riƙe sunna, ya ce ya ji ya gani Qur'ani da sunna, ai sunna ko kafar katako, ya ji ya gani duk inda za a je. To da an yi wata mazayar, an yi wata mazayar, ya ga ana cutar da waɗanda suka riƙe ahlus sunna ɗin, ko a cikin gidansu ko a gurin waɗansu mushrikai, an yi wata mazayawar, an sha wuya. To ja'ala fitna, ainihin ja'ala fitnatan lahi ka ja'ala fitnatan nasu ka azabillah. Wannan jarraba da ya samu daga gurin mutane ta tsangwama, ta musiba, ta yi masa wani abu, sai ya sanya ta kamar azabar Allah. Kamar yadda masu imani suke tsoron azabar Allah, to shi ma haka yake tsoron tsangwamar mutane. Ya ce to ai izalan ma ai ba dole bace ba, a raba mutum da matarsa wani samun kuɗin sadaki ya da wahala, a zauna lafiya ba dole ba ne an yi a zauna lafiya. Saboda haka za a ƙwace masa jarinsa, mai gidansa zai kore ni, yanzu za a ta ga bagas. Yanzu wannan matasan suna ji ana wannan labarin sai su ji kamar da ganga. Da kana cewa kai Allah suna ne a nan garin, in kana da mata dama ita za a yi ma barazana da farko, a ce za a ƙwace, ko ka bari ko ta dawo gidansu. In imanin ka bai dire ba, sai ka ce a zauna lafiya, ku je ku yi zalaku, ka riƙe matarka. Idan kana da wani uban gida, to da za a yi ma barazana ka rasa sana'ar yi, a ce za a kore ka daga wannan sana'ar. In mota kake ji a kwaci, in ya yaron kanti kake a kwaci. Saboda haka duk wata barazana, ko kuma a je a zuga babanka ya kore ka daga gidan saboda ka ce kawai za ka yi kitabu wa sunna, abinda Allah ya ce a yi da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Duk an yi wannan fa. Yanzu amma ta gaba gas, matasa yanzu kun tsaya ku karatu, ku tsaya ku sunna, ta gaba gas, ta gama nuna dubu. Duk can aka sha wahala a filin ido ma an ya mare mare kawai ka ji an gaura mutum bari. Wallahi akwai wani lokaci da yadda aka yi shekara guda a nan garin babu wani sati da muke lissafa wanda ba ya rigima ba akan tafiyar sunna. Amma yanzu alhamdulillah ana ta karatu, ana ta karatu. Inda bidiyo aka ɗauka, wani ma zai sa wannan bidiyon a goge, saboda a lokacin yayin fahimta ne, amma ake ta karantar da jama'a. Yanzu kowa an zo an narke, wanda yake faɗan ma yanzu duk an mamaye ƴaƴansa, shi ma ya dawo an narke, duk da su ake sallah. To shi haka addini yake, duk abin da ake buƙata ita karantar da jama'a. Akwai wani wanda ake da shi a nan farko lokacin ya zo aka ya zama Ahlus sunna, saboda gurin Malam Muhammad akwai watu, akwai abinci, za a kawo abinci a ci, ya zo kowane lokaci za a samu abinci a ci. To amma matsalar da aka tafi wajen wa'azi, da aka je aka yi wa'azi, sai aka yi ban da fitilar ruwa, aka harbar da ita, aka fara dukan jama'a a wani gari a ƙasa. Daga wannan garin ya zo nan garin a ƙasa. Wannan ya ce to bari yi wannan harkar ba. Eh, za Allah ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billahi, wanda yake cewa yayi imani da wato ainihin Allah madaukakin sarki. Amma fa idza uziya fillahi, amma idan an yi samu jarrabawa, aka jarrabe shi fil khawfi minhu, a cikin wato wani abu na addinin Allah aka tsoratar da shi, so wato ainihin sai ka ga ja'ala wato ainihin fitnatan nasu ka azabillah, sai ka ga ya sanya wannan jarrabawa da mutane suka yi masa ta wahala kamar azabar Allah madaukakin sarki. Saboda haka sai ya sa wannan abun kamar yadda ake jin tsoron azabar Allah, yi ma haka yake jin tsoro, ai yu'uhum, sai ya ce yi ma ya haɗe kawai ya jona fa yunafiqu, sai ya munafurci. To haka daga cikin mutane akwai. Amma wala in jaa nasrun min Allah min rabbika kai, sai Ubangiji ta'ala ce wallahi irin waɗannan kuma inda wata nasara za ta zo ga masu imani muminai daga gurin Ubangijinka, fa gani mu su samu ganima, to su ma sai su zo la yaqulanna, sai ka ji suna cewa inna kunna ma'akum, a ai mu ma da a haɗa muke, ai mu ma duk tare muke, saboda ta faɗi. Amma wajen gumurzu, wajen shan wahala, to sai wanda imanin sai dire ake gani yana cikin harkar. Duk wannan wahalar ka tsaya akan imaninka, abu ne mai wucewa. Makarantar mata da a nan da ke lokacin kafin a fara ɗinka hijabi, irin wannan abayar da ake zuwa da ita daga Maka, da ita mata suka fara sawa. Mutane za su zo a kama mace a kaja ana cewa wai a bamu dabino. Yara ba san an yi wannan ba, a bamu dabino. Akwai waɗanda aka ɗauko masu karantar da mutane saboda ana gani idan an ji sai an ji ƙwararre a kasuwar Talata, sai a ɗauko shi ya zo garin nan ya baje kolin sai ya karatu, ya ce izala kafirci ce, kaza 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 kaza. Amma Allah da ke shi Allah in dan shi ake yi da ɗan ƙaramin karatu sai a defeating ɗin mutum, ana ganin wani mai karatu ne, sai ga mutum yana gudu. A lokacin duk ba wani karatu aka yi ba. Allah gafarta wa Malam Musa Dauda, a cikin mu lokacin ne kowa hadisai arba'una hadisi. Saboda haka a wannan lokaci da aka tayi za mu tafi muƙabala ko wani abu ya sawa a gaba. Saboda haka za mu je mu tasa mutum a gaba da yana gumi, saboda Allah ya ga da gaskiya ki duk wannan abun aka yi da aka ga dan izala mugun bawa jaki wanza nan ne da an yi wannan nan, amma da an yi a banza. Wani ya zo yake cewa karatun mata ma haramun, babu hujja. So da aka duk waɗannan abubuwan jarrabawa ce cikin addini, amma da aka yi haƙuri sai labari ake da an zo an haɗe. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake cewa amma idan wani cin nasara ya zo, to sai kaga sun zo suna cewa inna kunna ma'akum, ai mu ma muna tare da ku fil imani, cikin imani, fa ashrikuna fil ganima, mu ma hada da mu wajen rabon abin da aka samu din. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce awa laysa Allahu bi a'lamu bima fi suduril alamin? Allah madaukakin sarki ba shi ne mafi sani ba a bisa abin da yake cikin kirazan wato ainihin talikai, cikin zukatansu, min al-imani wan nifaqi, na daga imani. In imani suke da na gaskiya, Allah ya sani. Idan ma munafikai ne, Allah madaukakin sarki ya sani. Allah ya san kowa da abin da yake cikin zuciyarsa. Wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, lalle da sannan Allah madaukakin sarki Zai bayyanar da waɗanda suka yi imani a cikin zuciyarsu imani na gaskiya. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma Allah zai bayyanar da waɗanda suke da munafurci, munafikai. Fa yujazil fariqaini, sai Allah ya sakanka a ɓangaren nan guda biyu, wanda suka yi imani a zuciyarsu da gaskiya, Allah ya saka musu a matsayin masu imani da gaskiya. Wanda suka yi munafurci a cikin zukatansu, suka ɓoye kafirci kuma suka bayyana imani akan harshe, sai Allah ya saka musu akan abin da yake cikin zuciyarsu. Sai Allah ce:
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Ubangiji ta'ala yake cewa: wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu, waɗanda suka kafirta suna gayawa masu imani, suna cewa: ittabi'u sabilana, ku zo ku bi tafarkin mu mana, ku zo ku bi addinin mu, ai abin duk kusan ɗaya ne. Kamar da jiya muke cewa waɗanda suke yin ɗariƙu ba yan izala masu zafin aƙida ba, domin ɗan izala duk inda yake mai zafi ne ba sauƙi, amma ƴan sauran yan ɗariƙu idan aka tashi za a yi kirsimati ko kuma aka tashi za a yi maulidi, sai ga kiristoci suna cewa ai abin namu duk da irin waɗannan, don akwai wani arnin da yake cewa inda musulunta ma zai addinin kiɗan nan zai, saboda yana ganin abin ai duk kusan is the same, duk ɗaya ne. Arne ka kallon addinin ka da nasa ɗaya ne, kai ka san ka faɗi. Saboda haka yi suke kallon cewa to tunda aka ne wannan ɗan maulidin da suke ana harraka ana kira da irin abin da suke kaɗa a coci, su ma su zo wani a ɗan abin nan, su ma an kirsimati ya tashi su ma su je abin tun da biki ne. To Allah yake cewa lalle hakika waɗanda suka kafirta suna cewa da wanda suka yi imani: ku zo ku bi addinin mu, ku zo ku bi hanyar mu, wal na'mil khataayakum, duk wannan ainihin abubuwan da kuka yi na kurakurai, ko kuma waɗanda suke jagorancin mutane akan ɗariƙu, zaka ji suna cewa ku zo ku bi ɗariƙar wani, ɗariƙar shehun wani, duk wani abin da kuka yi na ba daidai ba za Shehu zai ɗauke muku. Wal na'mil khataayakum, za mu ɗauke muku wato ainihin kurakuranku, fi atba'ina, cikin abin da kuka bi mu, in kanat, in abin ma ya kasance kun yi laifin. Wal amru bi ma'ana al khabar, Allah yana ba da wannan umarni ne amma da matsayin labari. Qala ta'ala, sai Ubangiji ta'ala ce: wa ma hum bihamilina min qada'ihim min shay. Idan fa an je gidan lahira, wallahi su ba masu iya ɗaukewa waɗannan waɗanda suka ja akan bata ɗin ba, ba za su iya ɗauke musu kurakuransu da komai ba. Innahum lakazibun, maƙaryata ne su kawai cikin abin da suke faɗa. Sai Allah ya ce an je lahiran ma ga yadda zai faru: wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Allah ce wallahi za su ɗauki nauyin zunubansu, su waɗannan jagorori akan ɓata ɗin, wanda duk ya jagoranci mutane akan ɓata wanda ba akan wani dalili yake na Allah ne ya ce ai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, neman girma ne a duniya ya ja mutane akan wata ɗariƙa, ya ja mutane akan wata tafiya ta addini wadda ba ta da hujja, Allah bai saukar ba, ma anzalallahu bi amin sultan, dan neman izza da buwaya mutum ya ja mutane akan wannan. To ranar kiyama idan ta yi, Allah ce za su ɗauki nauyin zunubansu, wa asqalan ma asqalihim, kuma za su ɗauki nauyi na waɗansu wanda suka ja akan ɓata, domin idan sun ja mutum 20, su duk sun samu zunubi, to waɗancan mutum 20 ɗin ba rage musu zunubin su za a yi ba, za a ɗora musu nauyin zunubin su. Sannan irin zunubin da aka ba waɗancan mutum 20 za a ɗebo irinsa kuma a narka wanda ya ja su akan ɓata. Ga nasa laifin, ga kuma laifin waɗanda ya ja akan ɓata, za a ɗebo laifinsu a narka masa, ga nasa laifin, ga nasa laifin a narka masa. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Sai da haka za su ɗauki nauyin kayan zunubinsu da kuma nauyin zunubin waɗanda suka ainihin kira wato ainihin akan ɓata. Saboda haka, saboda faɗin su daga masu imani ittabi'u sabilana, wa idlaluhum muqallidihim, da wanda suka ainihin batar da su suka yi musu biyayya akan wannan abu. Sai Allah ce wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftaru. Kuma sannan ranar alkiyama za a tambayi waɗannan jagororin da suka jagoranci mutane akan bata amma kanu yaftarun, abin da zai kasance suna kirkira, ayyukadzibuna ala Allah, abin da suke kirkira na ƙarya suke danganawa Allah. Saboda haka yus'alu an abadilin lati adallu bi annas, za a tambaye su dangane da barnan wannan da suka batar da mutane a kanta. Wa min jumlati hadha alwa'id, Da kuma wannan wato ainihin jumla na narkon azaba da wato ainihin za a musu. Da haka wallahi mutum ya kiyaye duk abin da zai na wa'azi ko abin da zai na kiran mutane, ko wa'azi za ka yi, ka kiyaye ayar da za ka karanta. Ka ji wani salaf ya fasara ta, ba ka fassara ta ba, ka lankwasa ta ta yi daidai da ƙarfin tsiya da abin da kake so ka isar da sako. Sannan in za ka kawo hadisi, ka tabbatar ingantacce ne. Kar ka je ka ɗauko hadisin da bai inganta ba, ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce. Za ka hallaka kanka, ka ja mutane akan abin da ba shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce: "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya mun ƙarya da ganga, ya ce na ce kuma ban ce ba, to wannan mutumin kan ma ya ɓata kansa lokaci, ya tanadi gurin zaman sa a wuta. Da haka akwai wanda suke da neman girma da neman burge jama'a, kawai sai su dinga kawo hadisi ba san ingancinsa ba, hadisin ma wataƙila bai inganta ba, hadisin ma wataƙila hadisi ne wanda yake wato ainihin na ƙarya, kawai zai su ce Annabi ya ce. Ka kiyaye kanka. Duk abin da za ka yi, ka yi karatu, ka ɗauko abin da ya inganta ka gaya mutane. Kuma ka sani duk tafarkin da kake jan mutane a kansa, to ka tabbatar tafarki ne da annabawan Allah suka tafi a kansa da manyan mutanen kirki. Duk abin da za ka kafa hujja da shi, ka tabbatar ba kai ne farkon wanda ka kafa hujja ba. Ka samo isnadi daga wani magabaci, annabi, bayanin sahabbai ne ko tabi'ai ne ko ta atba'u tabi'in, su suka kafa hujja. In ayar Qur'ani za ka fassara, ya salaf suka fassara ta? Kar ka ɗauka ka fassara. Wannan shine Allah mafita, domin idan ka ga mutane akan bata, to waɗannan mutanen ranar kiyama an kasa su a halaka, to kai za su ɗaunin kansu kuma su ɗaunin ka. Ai za ka ɗaunin kanka kuma ka ɗaunin ɓatar su ɗin da kai. Na sai Ubangiji, sai malam yake cewa anan lokaci a yau
Lokaci.
To ne za mu tsallaka kuma dama daidai gaba ce nake ganin kuma lokaci ya agogo ya wani lokaci anan nake ganin ya kamata mu taka birki. Abinda muka karanta wanda ya daidai, muna fatar Allah madaukakin sarki ya ba mu lada tare da ku baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure wajen karanta ko fassara, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara karya kafirci da kafirai da wanda suke taimakon kafirci. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Abin da ya wuyata Allah ka sauƙaƙa mana. Yanzu mu duba mu gani tafiyan nan, yanzu yau mun ajiye 10, da an jima kaɗan mun sha ruwa, gobe za mu ɗauko wata sabuwar 10 a sake lissafi. Mu duba mu ga yadda rayuwa take tafiya. Kwanan nan ake cewa azumi ya kusa,